بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wancan mako mun yi magana akan ma'anar tafsiri, yau kuma za mu magana akan ta'awil, tawili. Shi ta'awil yana da ma'ana biyu. Akwai as-salaf, marigaya na musulunci can farko, yadda suka ɗauki ma'anar ta'awil. Sannan almutaakhiruna, malamai na baya, su kuma yadda suka ɗauki ma'anar wato ta'awili. Idan na ce mutaakhirun, ba ana nufin malaman zamani irin wannan ba. Hatta Suyudi baya cikin mutaakhiruna, malamansa suka haura shi irin su Ibnu Hisham al-Ansari, su ne mutaakhirun. Sama da shekara 700 wannan mutaakhiruna ne. To saboda haka salaf su ne wanda suke can sama. Su salaf na al'ummar musulmi, tawili a gurinsu yana da ma'ana biyu. Ma'ana ta ɗaya, in suka ce tawili, abinda suke nufi da shi shine tafsirul kalami, ka fassara zance, kai bayanin ma'anarsa, shi ake kira ta'awil, wadda ita Shehu Ɗan Fodi ya ɗauka A tafsirinsa wanda ya fi wannan zurfi, sai sa masa suna Diya'u Ta'awili fi Ma'ani Tanzili. Shi a gurinsa ya ɗauki ma'anar tawili da fassarar salafus salih min al'ummatul islamiyya. To wa'ansu su sun ɗauke shi da wannan. Sannan ma'anarsa ta biyu shine nafsul muradi bil kalam, abinda ake nufi da zancen, ma'anar da zancen ya kunsa, su shine tawili kawai. Kuma inda Ubangiji can ma ya alamu tawilahu illa Allah warasikuna fil ilmi yaquluna amanna. To amma almutaakhiruna na baya min almutafaqihati wal mutakallimati wal mutahaddisati wal mutasawwifa, su in aka ce ta'awil shine sarful lafazi anil ma'anar rajih ila al ma'anar marjuhi li dalilin yaqtarinu bihi, juyar da lafazi daga ma'anarsa wacce ta ce rajihar ma'ana a mai da shi zuwa ma'anar da take marjuhiya. Kamar ka saka abu a sikeli wanda ifi nauyi da wanda ba shi da nauyi, to sai ka ɗau mara nauyin ka ce shi ake nufi, ka rage ɗaukan wancan. Ma'anar da take zuwa a fili daga an faɗi lafazin ita za ta fara zuwa, sai ka ce ba wannan ake nufi ba, wacce take bakuwar ita ake nufi. To wannan a gurin malaman ƙarshe mutaakhirun shine ake kiransa tawili. To amma a bisa wannan ma'anar da suka ce ka canja ma'anar lafazi daga rajihar magana ko rajihar ma'ana zuwa marjuhiyar ma'ana, dole wanda zai yi wannan ana neman sa da abu biyu. Na ɗaya, an yi bayyana ihtimalin lafazi lil ma'anar lazi hammalahu alaihi wadda annahu al-murad, ya bayanin yiwuwar wannan lafazin zai iya karɓar wannan ma'anar wadda ya ɗora masa, kuma ya da'awa cewa shine manufar Ubangiji subhanahu wata'ala, sai ya yi bayanin da ya sa ya yi wannan. Na biyu shine an yi bayyana dalilin da zai aujaba sarfan lafazi an ma'anahu raji, e bayanin dalilin da ya sa ya canja ma'anar lafazin daga ma'anarsa ta fili ila ma'anahul marjuh, zuwa ma'anar da yake ita ce ɓoyayya. Ya ce wa illa kana ta'awilan fasidan, in bai yi ɗaya daga cikin waɗannan biyun ba, ta'awilinsa fasidi ne ko kuma tala'uban bin nusus, zai suma wasa da nassin Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan shine ma'anar tawili. To shi kuma ta'awil ɗin nan yana zuwa a cikin Alƙur'ani, yana zuwa a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi ta'awil yana zuwa akan siffofi, kuma yana zuwa da al-ahkamul fiqhiyya aw takalifiyya. In ka ɗauki sifa wadda take karɓar ta'awil, ma'anarta ta fili sai zama ba ita ake nufi ba. Ita ce kamar abin da Sheikh Ibrahim Laqani a cikin littafin sai yake cewa wa kullu nassin aw hama tashbiha aw wilhu aw fawid wa rum tanziha. Dukkan nassin da ya wahamtar da kwatanta Allah da wani abu, to awilhu, kai masa ta'awili. Kamar a ce wasama abanainaha bi aidin, wannan kalmar bi aidin sai kai ta'awilinta a fili hannu ake nufi, ita ce ma'ana rajiha. Marjuha sai ka ce abin da ake nufi kuwa, ƙarfi. Kuma wanda ƙur'anin ya sauka a gurinsu a lokacin haka suke fahimta. Ar-rahmanu alal arshi istawa, istiwa in ka ɗauki ma'anarta ta fili shine zama da daidaituwa, amma a ta'awili sai a ce algalabatu wal istila, shine ya mallaki komai, duk abin da ka sani na halitta a ƙarƙashin ikonsa ike. Daman sai da ya gama halitta ya komai sanda ya ce arrahmanu alal arshi istawa. To wannan shine sarf, wato ta'awil, ka canja ta daga amanar da ita ce take fara zuwa lafazin ita yake nufi, sai a ɗauko wata wadda shi ma lafazin yana ɗauke da ita, sai ka ce to wannan ake nufi. Kamar bal yadahu mabsudatani yunfiqu kaifa yasha, wannan sai a ce kyauta da saha da karam da kwarara alheri ba iyaka shi ake nufi. To wannan shi ake kira ta'awil. Amma a wajen al'ahkamu takalifiyya, shi kuma ta'awili Yakan zo wani lokacin da taƙayyidi, ƙayyade wani lafazi ko kuma hassase shi. Misali, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi maganar wa'ulatil ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, masu ciki wato iddarsu shine su haife cikin. Sai zama na ayar akan wadda aka saki yake magana, domin Ubangiji ya ce inir tabtum fa iddatuhunna salasata ashhur. To da ya wannan kuma sai kawo masu ciki, ya ce ayar a kansu take magana. To kuma ga wata ayar can, ita kuma ta ce wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, wanda suka rasu suka bar mata za su zaman sauraro na takaba wata 4 da kwana 10. Saka ce wannan ta nuna cewa mai takaba wannan za ta yi, sawa'an mai ciki ce ko mara ciki. To ta'awili shine sai a ɗauke ma'anar mai takaba da in tana da ciki, a ɗauke ta daga wannan ayar, sai a ce ba haka ake nufi ba, dole waccan wulatil ahmali da ita za a aiki. Ya ce wannan su ne ta'awili fil ahkami takalifiya. To wannan shine abin da su almutaakhiruna suka ɗauka ta'awili. To ina ga wataƙila sai mu bashi haka. To sai kuma gaba ta huɗu kenan, tafsirul kalami bi gairi lugatihi, yau tafsirul qur'ani bi gairi lugatihi, fassara alqur'ani da lugar da ba ta larabci ba. Wannan ita ake kira tarjama, tafinta. Wadda muke yi ko za mu yi tafinta za mu yi, ba tafsiri za mu yi ba, tafinta. Ita kuma tafinta ta kasu kashi biyu. Akwai tarjama harfiya. Tarjama harfiya ita ce ta ɗaya. Ta biyu ita ce tarjama tafsiriya ko tarjama ma'anawiya. Ita tarjama harfiya ana nufin naƙalul kalami min lugatin ila lugatin ukhra, ka ɗauki zance daga wani harshe ka saka shi a wani harshe, ka fassara shi da wani harshe, amma ma'amura'atil muwafaqati fi nazmi, sai ka kula da daidaituwar zubin maganar wa tartib da kuma jerinta, yanda aka lissafa a wannan harshen da za ka yi tarjama, za ka yi tafintansa, to wanda za ka yi tafintan da shi sai ma sai ya zama kwabo da kwabo za ka jera su. Idan wannan ya yi shi akan saja'i, saja'i ne ana faɗa kalma daki daki, kamar alhamdulillahi allazi yahkumu bainal ibadi qada'a wa yujazi kullu nafsin bima tas'a, kamar da sai na Ali radiyallahu anhu yana cikin huɗu ba ya ce alhamdulillahi da ya faɗi wannan da ya so ya lissafa su, ya kuma bainal ibadi qada'a, ka gani saja'i ne, wa yujazi kullu nafsin bima tas'a. Sai wata mace ta yi masa tambaya akan gado, sai ya ce sara sunu hatu sa'a, saboda ƙwarewa kawai sai ya jera kuma ba ta ansar gadan, sara sunu hatu sa'a. To in za ka yi tarjama harfiya, yanda ya dinga jera magana tana karewa da aka kai ma a harshen da za ka fassara sai ya zama irin wannan. Ita ce tarjama harfiya. Sannan wal muhafazatu ala jami'i ma'anil asalil mutarjam, kuma ka kiyaye dukkan ma'anar asalin da kake tafintan ta fito, lafazin ya fito, jerin maganar da amo sun zo ɗaya. To ne ta ake kira tarjama harfiya, wato tafinta kwabo da kwabo. To ta biyu ita ce tarjama tafsiriya. Tarjama tafsiriya shine ba za ka ɗauko zubin maganar yanda wancan a harshen yake da ita ba, ba irin ta za ka yi ba. Abin da kake ta ƙoƙari shine ka tsotso, ka nannago ma'anar da take cikin wancan harshen, ka fassara shi a naka harshen. Wannan ta zama tarjama tafsiriya. Kamar misali, Larabawa in za su yi magana sai a sabun wal isfanj, asabun wal isfanj, sabulu da soso. Kaga Laraba haka suke faɗa. Kai kuwa za ka fassara da Hausa sai ka ce soso da sabulu.
Wannan ita ce ta fassara tafsiriya. Za ka yi yadda masu harshen suke, ita za ka ɗauko ka saka irin wannan. To tarjama tafsiriya kenan, wato za ka sharhin zancen da ko bayanin ma'anarsa da wata lugar daban, ba tare da ka lura da asalin jerin yadda wancan harshen na farko yake magana sau, ba ruwanka da wannan. Sannan ba ruwanka da cewa ma'anar wannan kalmomin da aka lissafa kowace sai ta fito. A'a, kawai saƙon da yake ciki kawai kake so ka fito da shi. Wannan ita ce tarjama tafsiriya. To don haka Alƙur'ani in muka dube shi tarjama harfi, wato yana da abu guda biyu, kamar allo ne, ga fuska nan ga fuska. Fuskarsa ta ɗaya shi Alƙur'ani mu'jiza ce ta Annabi alaihi salam wanda ya gagari mutane. Jerin maganarsa kowace kalma ta Alƙur'ani ijazi ne a cikinta, ba wanda zai iya kwatanta yadda Ƙur'ani yake jera kalmominsa. Shi Ƙur'ani ba nasari ba ne zube, shi ko ba waƙa ba ne, saboda baya da baibayu da ƙafiya ba, bai da baibayu da taf'ila ba, bai da baibayu da wata ƙa'ida ta arudi ba, amma kuma jerin zubin maganarsa za ka ji kamar jerin waƙa. Amma rashin ƙayyade kansa da ƙafiya da kuma taf'ila shi yasa yake da ‘yancin da zai dinga kutsawa cikin kalmomi na magana kuma suna tafiya daidai. To wannan zubin ba wanda zai iya wa Alƙur'ani tarjama harfiya irinta, ya ɗauko wani harshen ya dinga fassara shi da kalmomin da za su yi daidai da zubin Alƙur'ani, wannan ba zai yiwu ba. Wannan shine na farko, fuskar Alƙur'ani ta mu'jiza wacce take ta zo liddalalati ala sidqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam annahu mab'usun min rabbih. To ba wanda zai iya kwaikwayon wannan da kowane irin tafinta za a yi. To haka tarjama harfiya ba za ta yi akan Alƙur'ani ba. To fuska ta biyu ta Alƙur'ani shine kitabu hidayatin linnasi, littafi ne na shirya, wato yana shiryar da mutane lima salihihim ad-dunyawiyyati wal ukhrawiyya, yana shiryar da mutane zuwa maslahar su ta duniya da ta lahira. To a wannan shine za a iya masa tarjama, amma tafsiriya wacce za mu yi yanzu ita ce wato tafinta. Tunda littafi ne na shirya, to shiryar da yake so ya ɗora mutane a kai ita za a dinga tsotsowa, ana nannagowa, ana ɗora mutane a kai, gashi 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 gashi, ba za a iya lafazinsa kwabo da kwabo ba. To wannan ita ce tarjama tafsiriya wadda za a iya wa Alƙur'ani, amma waccan ba za ta yi ba. Don haka za a fitar da ahkamu na Alƙur'ani, na hukunce-hukunce na shari'a, za a fitar da al'irshadatu, shiryewar da Alƙur'ani yake magana ya ɗora mutane a kai. To wannan duka za a iya yi ta hanyar tarjama tafsiriya ko tarjama ma'anawiya. To wannan kenan. To bayan mun ga wannan kuma sai mu sake ɗaukan wata gaɓar da ta shafi dai wato abin da ta shafi wacce ta shafi Alƙur'ani ɗin dai da kuma tafsirinsa. Bayan mun ga fassarar ma'anar tafsiri da ma'anar ta'awil da kuma ma'anar tarjama ta Alƙur'ani bigairi lugatihi ɗin nan, to sai ko mu komo mu ga zango-zango wanda tafsiri ibi. Amma kafin zango-zango, kowane abu da ka sani yana da tushe da ake cewa masomin tushiya, masomin dawa. To akwai tushiya. Tafsirin Alƙur'ani ya faro ne tun zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, amma sahabban Annabi alaihi salamu suna da tushiya ta tafsirin Ƙur'ani guda huɗu. Tushiya ta farko shine Alƙur'anin kansa. Alƙur'anin kansa shi ke fassara kansa da kansa a gurinsu saboda Larabawa ne, amma daga kansa habbai Larabci ya ƙare, wanda duk suka zo bayan su ba su iya Larabci ba. Yasa dole aka koma kuma ake usulul fiqihi, Ba su iya larabci ba. Za ka ga hulafa da suka zo na Bani Umayya bayan sahabban nan, za ka kansu yana furfura. In aka tambayi khalifa mai isa, sai wajen ce saboda hawa mimbari. Kullum ina kyautata magana ta dan kan a samu lahani, ba hutawa. Alhajjaji Ibn Yusuf Sakafi, wanda ya haddace Alqur'ani yana shekara 7, in yana magana duk basirarsa da balagarsa da zalakarsa akan samu tuntuɓe a cikin maganarsa. Saboda ka fahimtar larabci da faɗarsa an saliƙatin daga wa'annan ta ƙare. Saboda haka da sun karanta Alƙur'ani, wato ma'anarsa take fitowa gare su tangarangan, saboda harshensu ne larabci suka iya tun a jahiliya suka san wannan. Da ya faɗi kalma suna kallanta kamar ka ɗauko wani abu ka zuba a tangaran mai ruwan garai, duk abin da yake ciki za su gani. To wannan shine na farko. Na biyu kuma annabiyu sallallahu alaihi wasallam, shine annabi sallallahu alaihi wasallam shine tushen tafsirin su na biyu. Abinda ba su gane ba da harshensu na larabci, saboda ƙur'anin yana da tsauri a cikin larabcinsa, to sai su tambayi annabi alaihi salatu wasalam me Allah yake nufi da wannan. Kaga kamar tambayar da Bashir ibn Sa'ad dan Ubadata radiyallahu anhu yau annabi alaihi salam akan sallu alaihi wa sallimu taslima, ya ce gaya masa me ya salati. Kaga sai annabi alaihi salam ya fitar da shi. Kamar yadda yawa na Aisha radiyallahu anha ya ce mata wa qulubuhum wajilatun, me ake nufi da wa qulubuhum wajilatun? Sai ta ce wanda suke jin tsoron Ubangiji subhanahu ta'ala saboda sun yi sata, sun sha giya, sun yi zina. Sai ce ba haka ba ne, wanda suka yi sallah suka yi azumi ne, su ne qulubuhum wajilatun. Saboda me? Saboda annahum ila rabbihim raji'una. Wanda duk zai koma gurin Allah, in dai Allah ya daga aikinsa to ba zai kai ba. Shi yasa suke jin tsoro, sallar tsoronta suke ji, komai suka yi tsoro suke ji, in dai gurin Allah za a koma. In kaga an tsira sai inda ya kau da kai subhanahu ta'ala. To kaga wannan shi ma masdari ne na tafsirin Qur'ani. Sai kuma na uku shine al-ijtihadu wa quwwatul istinbat. Ijtihadin su sahabbai da ƙarfin istinbadin su da suke iya yi akan Alqur'ani din su fito da abu, suna da basira. Kamar yadda annabi alaihi salatu wassalam ya tambayi Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu da ya aike shi Yaman, sai ya ce in ka je da me za ka yi hukunci, da me za ka yi hukunci? Sai ya ce bi kitabillahi, da littafin Ubangiji zan yi hukunci. Sai ce in baka samu ba fa? Sai ce bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zan yi hukunci da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce fa in lam tajid, in baka samu ba fa? Sai ce ajtahidu ra'ayi, zan yi ijtihadi da basirata. Sai annabi sai sa hannu ya daki kirjinsa ya ce alhamdulillahi allazi wafaqa rasula rasulillahi lima yardahu rasulullahi. Wannan ijtihadi kenan, suna iya irin wannan, suka kalli abu sai su fitar da shi daga cikin alƙur'anin daki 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 daki. Ana samun wannan. Lokacin da wata baiwar Allah ta kasi na Umar kuka cewa mijinta wato kullum sallah yake da daddare baya bacci, da rana kuma azumi yake. Sai sina Umar radiyallahu ya ce mata Allah ya miki albarka, mace mai faɗar alherin miji. Ta sake dawowa yana sane sai ya kau da kai ce Allah ya miki albarka, mace mai faɗar alherin miji. To sai ran wani bako ya zo gurinsa, shi ma abokansu ne, sai ya ce da ya ta kawo, sai ya ce masa khalifa, ai abinda wannan take nufi shine, abinda wannan take nufi ƙara take yi na mijinta. Sai ce tunda ka fahimci ƙara take, je ka kai musu hukunci. To shine sai kirawo ta, sai ta gaya masa wani baiti take ce alha khalili an firashi masjidu falailuhu naharuhu la yarqudu falaysa fi hukumin nisa'i ahmadu. Mijina sallarsa ta shagalar da shi ga buran shimfiɗa ta, Daransa da ranarsa baya kwanciya. Ni a hukuncin mace ba na son haka. Sai kirawo shi ce ana ƙararka. Da ya faɗa sai ce ni kuma suratu Hudin ita ta gigita ni, na kasa bacci, na kasa tsaye, na kasa zaune. To sai ce to wannan kuma sai zai kai ka abinda suratu Hudin ɗin take magana in ka tafi a haka. Saboda haka na yi maka hukunci. Hukuncin da na yi maka shine na raba kwananka gida huɗu, ke na raba kwana huɗu. In mutum yana da mata huɗu, kowace kwana ɗaya. Saboda haka yau kwananki, gobe na kishi yake sallah, jibi na ɗaya kishi ya take sallah, gata na ɗaya kishi yake sallah. Saboda haka kullum kwana huɗu ne, ɗaya naki, uku na sallah. Haka za a je a dinga yi. Sai ya masa hukunci da fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. To wannan suna da irin wannan. Sannan masdari na huɗu su ne ahlul kitabi. Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara, su ma masdari ne na tafsirin Qur'ani a gurin sabon Annabi alaihi salam, wanda suka musulunta irin su Abdullahi dan Salam, irin su Ka'abul Akhbari, saboda kamar irin su Tamimu ibn Aus Dari, saboda sun rayu a wayancan littattafan, sun san abubuwa. Amma a inda suke tambaye su sai inda aka yi muwafaka da Alƙur'ani da Linjila, sun muwafaka akan abu ɗaya. Su kuma wayannan duka a tafsiri a kissa ake samu. Mafi yawan kissoshin da Alƙur'ani ya bayar, to kuma a abin nan ma akwai a cikin Attaura kissar, a Linjila ma a cikin akwai kissar a ciki. To amma bambancin na Ƙur'ani da na Attaura da na Injila ɗaya ne. Ita Attaura tana buɗe maganar ta yi ta da faɗi, ita ma Injila tana da faɗi. Shi ko Ƙur'ani ya zo ijazi ike, sai ya haska maka wukil kawai sai wuce. In ya zo shi ba zai gaya maka wane sunansa kaza ba, ba zai gaya maka ga sunan garinsu ba, ba zai gaya maka ga a zamanin da aka yi shi ba. Abinda zai ɗauko ibra, inda abinda za ka lura ka kama ya maka amfani kawai shi Ƙur'ani yake faɗa. To don haka in ana buƙatar buɗe magana a gane ta, to sai su tambaye su, ko a wancan naku yaya ike? Sai su ce gashi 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 gashi. To shine Isra'iliyat suka shiga cikin tafsirin Qur'ani ai, saboda tagalibi ne ake kiransa Isra'iliyat, wato masdari ne daga masadir tafsir inda sahabati radwanullahi alaihim. To wannan shine ita ce gaba ta biyar kenan. Sai gaba ta shida shine zango zango na tafsirin Alƙur'ani. Tafsirin Alƙur'ani yana da zango zango har guda biyar. Zango na ɗaya shine zamanin Annabi alaihi salatu wassalamu da sahabbai da kuma zamanin tabi'una radwanullahi alaihim. To nan shine zango na ɗaya na tafsiri. To shi wannan zangon tafsirin Alƙur'ani ana yin sa ne bi ɗariƙin ruwayati, ta hanyar ruwaya ake, ba kawai mu ɗauko Ƙur'ani a ta karanta ba, ruwaya ake. Wane ya zantar da ni daga wane, ya zantar da ni daga wane, ma'anar aya kaza shine kaza. Za su ruwaito daga Annabi alaihi salam. Su as-sahabatu yarwuna an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk ayoyin za su dinga gaya maka manzo Allah sallama ya ce kaza, ya fassara ayan nan da kaza, ya fassara ayan nan da kaza. Sannan kuma suna ruwaito fassara Qur'anin ba'aduhum min ba'adin, wa'yansu shashen su in sun fahimci ayar da kansu suka fito da ita, to sai su faɗa. Wani sahabin shi kuma sai ya ruwaita daga gurinsu, shi kuma sai ya isarwa da 'yan baya. Sannan tabi'una su kuma suna ruwaito tafsirin Ƙur'ani daga sahabbai, sannan kuma a junansu tabi'unan su ma suna ruwaitar hadisi daga wane zuwa wane a junansu. Da lokacin duk tafsirin Ƙur'ani da ruwaya ake yi, da ruwaya ake su. Wannan shine zango na farko. Amma abin da nake so mu lura da shi, ba a faɗauki Alƙur'anin gabaki ɗaya, gaba ɗaya an ɗauke shi a masa fassara ba.
A wa'yansu ayoyi ne haka jefi-jefi da suke da sarƙaƙiya aka fassara su, to su ne ake musu wannan ruwayar. To wannan shine zango na ɗaya na tafsirin Ƙur'ani wanda aka yi a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam da sahabbai da kuma zamanin tabi'una. Zango na biyu kuma shine bayan zamanin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam da kuma tabi'una. To sai zama da tafsirin ya ɗauki wani salo. A lokacin aka fara tadwinil ahadis, rubuta hadisan Annabi alaihi salam. Aka fara rubuta hadisai, ana rubuta, ana rubuta, ana rubuta. To sai zamana shi hadisi ba a rubuta shi kai tsaye, sai ya zama babun min abwabil hadis. In ka duba su Bukhari za ga ya fitar da babun kaza, babun kaza, babun kaza. To asalin tafsiri da akan wannan ake yi. Hadisi ne ake masa abwab, sai ce babun sallah, babun kaza, babun kaza, babun kaza. To aka yi masa wannan, to sai tafsiri ya zama baban min hazil abwab. A cikin babobin sai a duba wata aya ta Alkur'ani ko wata nukuda ta Alkur'ani, sai a bawa babin hadisin wannan, to kuma sai a kawo hadisin da ya fassara wannan, to kuma sai ake rubuta. Da duk da baki suke, yanzu a marhala ta biyu ana rubuta, amma a ƙarƙashin ilimin tafsiri, ai a ƙarƙashin ilimin hadisi. Don haka ba a taɓa yi wa Ƙur'ani, wato a wannan zangon ba a yi masa tafsiri wanda aka yi littafi takaitacce ko wato sukutun da guda saboda Alƙur'ani ba, a ɗauki sura bayan sura, aya bayan aya, sannan daga farkon Fatihar Ƙur'ani ila khatimatul Qur'an, ba haka aka yi ba. A ƙarƙashin hadisi aka dinga ratsa shi. Wannan ita shine zango na biyu. To sai zango na uku. Shi zango na uku a wannan ne shi tafsiri ya zama ya tsaya da ƙafafuwansa, aka raba shi da ilimin hadisi, aka soma rubuta shi, shi ma ilimin mustaqillan bi nafsihi, ya zama ilimi ne mai zaman kansa. Sannan a shi ne aka saka tafsiri na kowace aya, a ɗauko tun daga Fatihatul Kitabi a dinga fassara shi, ana fassara aya bayan aya, wannan tana bin wannan, tana bin wannan. Sannan waratiba zalika hasba tartibil musab. Kuma in an gama da suratul Fatihatul Kitabi sai kuma a shiga suratul Baqara. In an gama da ita sai a shiga suratul Ali Imrana. An gama sai a shiga suratul Nisa'i, suratul Ma'ida, haka. To aka fara, shine zango na uku na Alqur'ani, na tafsirin Qur'ani. Ana ɗaukan kowace aya kuma a sura bayan sura, sura bayan sura. Malaman da suka fara wannan aikin, daga cikinsu akwai Al'imamu Ibn Majah, wanda ya rasu shekara ta 373. Shi ma ya yi tafsiri na Alkur'ani, amma da irin wannan sigar ta ruwaya dai, ba irin wacce da ruwayar aka yi. Sannan Ibn Jarir Ɗabari, shi ma wanda ya rasu shekara ta 310, shi ma yana daga cikin malaman da suka yi tafsirin Alkur'ani a wannan zango na uku. Sannan Abubakar bin al-Munziri An-Naisaburi, shi ma wanda ya rasu shekara ta 317, shi ma na cikin malaman da wannan abin isa mu a hannunsu. Sai Ibn Abi Hatam, shi ma yana cikin wanda ya rasu shekara ta 327, shi ma yana daga cikin wanda suka rawaito Alƙur'ani, wato tafsiri ta wannan hanyar wadda ake rubuta shi mustaqilli. Amma dukkanin tafsirin da aka yi a wannan lokacin na wannan zango na uku, duk tafsirin da aka yi an yi shi ne wato marwiyan bil isnadi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ila sahabati ruwanullahi alaihim ajma'ina wa tabi'ina wa tabi'i tabi'ina. Wato duk tafsirin da aka yi na wannan marhalar ta uku ko zango na uku, kowane tafsirin da isnadinsa, sai an faɗa an wane, an wane, an wane, sannan manzo Allah sallama ya ce kaza. Sannan sahabbai su ma za a ruwaito wane, wane, wane har zuwa sahabi wane, wane, wane har zuwa tabi'i wane, wane, wane har zuwa tabi'u tabi'ina. To haka suka dinga rubuta wannan. Shi ta ce marhalar farko ta tadwini na wato na tafsiri da ake yi. Sai dai Ibnu Jarir a Ɗabari shine kaɗai A wannan zangon sa'an wa'annan malaman shi ya ɗan bambanta. Shi yana kawo a ƙawalu, zantuttuka, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. In ya gama kuma yurajjihul ba'd alal ba'di, sai ce ya fifita, ya rinjayar da kaza akan kaza. Sannan kuma sai ya ƙara da idan an samu mushkila ta li'irabi, to kuma sai ya zauna ya li'irabin na nahawu a ciki in buƙatar haka ta zo. To wannan su ne farkon rubuta ƙur'ani da tafsirin alƙur'ani a rubuce. Wannan shine zango na uku. To ina ga wataƙila ko in tsaya a wannan saboda yanayin lokaci kuma, amma to zan ƙarasa na huɗu dai. Shi na huɗu a dunƙule, wato suka ci gaba da rubuta tafsiri amma ba isnadi, ba isnadi, ba sa cewa an wane, an wane, an wane. Sai suka yi isƙaɗin asanid ɗin, suka cire asanidu, ba a faɗar wanda aka karɓo da gare shi, amma su sun sani. Sai su ta rubuta tafsiransu zan a sauƙaƙa wa na baya, banda ba kaza, ba kaza, ba kaza, duk ba su saka wa'annan ba. To daga nan ne aka sami wad'u shiga. In mutum ya zo na karanta tafsiri ba zai iya bambance sahihi ba da alil, ingantacce da wanda yake gurɓatacce ba zai gane ba, saboda a lokacin ba a isnadin tafsiri zuwa wanda suka karɓo daga Annabi alaihi ko sabon Annabi alaihi salam. Shi ya sani amma ya cire dan a sauƙaƙa 'yan baya muƙiyata su ci gaba, saboda haka ɓanna sai ta soma shiga ciki. To daga baya shine marhala ta biyar, ita ce wadda ta zo irin tamu ta yanzu, wadda akwai wanda zai koma yana da naza'a ta siyasa a cikin tafsirinsa, sai cika shi da ra'ayoyin siyasa. Wani yana da naza'a ta tattalin arziki, sai cika tafsirin da magana tattalin arziki. Wani ko yana da naza'a ta fiqihu, sai cika shi da ahkamul fiqhiyya. Wani yana da naza'a ta tajwidi, sai ta kawo ahkamul qira'at. Wani kuma yana da naza'a ta nahawu da sarhu, sai ta kawowa. Wani yana da naza'a ta luga, sai ta kawowa. To shine har zuwa yau ita ce marhala ta biyar ta tafsiri. Amma duk da haka abini bashi zan fidda ita filla filla in mako mai zuwa ya zo, sannan da kuma sai mu shiga shi Kifayatu da Afa'is Sudan. Amma shi ma ba fa tafsirin za mu fara ba, sai mun yi magana ta haƙiƙi da littafin muhaƙaƙ ne, don mutane su san meye ta haƙiƙi. In an faɗa da Turanci ana cewa editing, amma na Larabci na Musulunci ba editing ba ne irin na Bature. Editing ɗin wani aiki ne mai zaman kansa mai ban mamaki. To a nan za mu gani, kuma zan sa kowa ya buɗa zai ga littattafan da malamin ya karanta duk ya sako su a ciki, rubutun hannu har da na shi kansa Shehu Abdullahi, don sai an yi wannan daki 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 don a tabbatar da kalmar Kifayatu da a Fa'i Sudan ɗin ma Shehu Abdullahi ne ko ya faɗe ta. Sannan wannan littafin ku na Shehu Abdullahi ne, ba wani ne ya ƙarya ya lankaya masa ba. Duk abin da yake ci sai an tantance wa'annan abubuwan. Duk hadisan da ya kawo sai an fidda su, hadisi da ifi, sahihi, hasanun, an fidda shi. A ƙawali da ya faɗa sai an komo da su zuwa ahalinsu, asalinsu. To shine ta haƙiƙi. Sai mun yi magana a guje akan me ta haƙiƙi tukunna, sannan kuma sai mu shiga maganar littafin, domin wanda za mu karanta littafin muhaqqaqun, ba haka yake kara zuba ba kurin wanda wani zai iya ɗauka shaka tafi kurin ya ce ai ba ma na Shehu Abdullahi ba ne. A'a, an bi matakan da aka tabbatar shine ikon aka tabbatar an yi Shehu Abdullahi ma a duniya. Wannan shine taƙiƙi. In Allah da za mu yi, sannan kuma sai mu shiga littafin da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa assalam.
Amma ya ce ana cewa tafsirin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, to ya aka samu shi wannan?
To ai da aka ce to wancan na ce ya tanaqalun da hu bi dariqin ruwayati, ai dariqin ruwaya ce, wane ya karɓa ga wane, ya karɓa ga wane, kuma haddacewa suke. Wayannan abubuwan da suke ka su ne wanda na baya suka samu suka gurguro suka samu suka tayar dan abin da ya samu shi aka yi, amma ba shine hakikanin tafsirin nasa kai kwabo da kwabo ba.
Abinda aka ɗan tattaro ne aka saka. Ai duk irin wannan auka suke. Da muka je mutaf na Maka, ai na karanta Muwaɗɗa Malik. In ka dubi Muwaɗɗa Malik ba irin ta bace ta yanzu. Ta yanzu an yi ta ne gwargwadon mu raunana. Zai zo ya ce haddasa ne haya an Malikin, an wane an wane, shikenan sai ya wuce. Amma a wancan lokacin sai ce haddasa ne ya haya fi sabi'i min zilqa'ada shekara ta kaza wa huwa sakinin bi baladi kaza. Duk sai ya faɗi a garin da ranar, watan da shekarar. Haka Maliku ya rubuta muwaɗɗarsa. Saboda aka rereye sa ake yi kawai, in aka riƙe aka haddace sai wannan ya zo daga baya har a zo ga inda za a saka abin ya fita daidai. Ai hadda ce, in aka sai a fito na baya sai su fito da wannan abun. Ai haka ake yi ƙwarai kuwa. So da musulmi suna da ƙarfin hadda ƙwarai da aniya wajen riƙe har zuwa yanzu kuwa kaga suna da ƙarfin hadda. Yanzu kamar kakan Mala ya faru kuceɗi, ai kaga Alƙamus na Fairoza Abadi ya haddace shi kamar Fatiha. In kana so ya da maka da shi da ka zai dawo da shi. Allah ya ji kansa. To wannan irin wannan ne kawai, duk wanda suke da wannan kaga sai su kawo. Da dai iyayenmu za su rubuta Muqamatul Hariri, ai da ka suke rubuta ta. A ɗauko takarda a yanyanka korin su zo su gama su kawo ta kamar yadda ake wa Alƙur'ani. Ai haka ake yi, ai shine.
Kamus ɗin.
Eh.
Kamus ɗin shi yayi.
Kamus na harshen Larabci na Fairoza Abadi da shi da Zabidi, ka san shi nasa madar luga 60,000 ya saka, ya yi wasalinta da komai da komai, ya zuba ta ya fitar. Wadda Zabidi shine shi kuma da ya zo ya masa istidraki da madda 40,000 ya rubuta Tajul Arus, shi kuma yana da madda 100,000 shi kuma. Amma dukkaninsu ikon Allah duk sun fito daga garin da Mu'azu dan Jabal i zauna lokacin da Annabi ya tura shi ƙasar Yaman. Garin yan duk yan garin ne su biyun gaba ɗaya. Eh, duk yan gari ɗaya ne. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Sai tambaya ta biyu dangane da Isra'iliyat. An ce akwai waɗanda ake iya dogara da su, wanda ba a dogara da su. To shi ne ake roƙon malam ya ƙara mana bayani.
To ai wannan magana Isra'iliyat ɗin na ga wataƙila da tunda magana tafsiri za mu yi, ai zaman dirshan za a yi, a yi magana a kansu. Saboda maganganu ne da za ka samu sai an ɗauko hadisan Annabi alaihi salamu da iya akan wannan. Akwai wanda ya ce ka a saurara, akwai kuma ya ce kar a karyata, kar a yadda. To sai an ɗauko zancen na Annabi alaihi salamu ka daidaita shi, ya za ka yi imalin nasaini. Wannan shi ma ta'awili sunansa. Imalin nasaini, nassin wannan zai aiki, wannan zai aiki. A ɗauki wannan tukunna. La tusaddiquhum wa la tukazzibuhum. To duk sai mun ɗauko wannan an yi sannan zaka gane Isra'iliyat ɗin. Kuma wato a cikin wayannan ɗin akwai wanda daman malamai sun ware su cewa an kawo su ba a amfani da su, wannan daman an tabbatar da rashin ingancin su a ciki, musamman wanda ba shi da ma isnadi. Amma wanda aka karɓo wani sahabi ya faɗi wannan, to ana iya faɗarsa, kai ma sai ka tsaya haka. Kamar wafatan na Suleiman da Allah ce alƙaina ala kursiyihi jasadan summa anab, wannan magana sai dai ka tsaya akan, saboda sahabban Annabi sun magana akan wannan jasadan din da summa anab din. To wannan Isra'iliyat ne, an rawaito su an yi komai. Amma wadda take cewa Annabi Sulaiman alaihi yana da gida mai ɗaki 1000 saboda da zinare aka yi da dare ko fitila ba a haska saboda hasken gidan, to nan ba a aiki da ita. An gano da sisar Yahudawa ce, don suna ƙin Annabi Sulaimanu alaihi salamu, suna ƙin Annabi Dawud alaihi salamu. Sun yi wannan ne don su zage shi cewa ya riƙe taskar daular ƙasa, ya yi amfani da kuɗin akan buƙatunsa na yau da gobe, ya facaka, ya yi ɓanna. Shi sa ya gina gida mai ɗaki 1000 duk da zinare. Ya ce zaginsa suke so sai akan wannan. Saboda haka wannan ba a ɗaukan irin wa'annan. Shi ne ba haka ake lura da su. Dama mafi yawan malamai ma in za ka yi tafsiri Wanda da muka sani iyaye suke sai ce to kai hankali da kissoshi da suke ciki. Wata kissar in mutum ya ɗauke ta to zai mutu ba imani. Yanzu ta Annabi Dauda alaihi salam da aka ce a cikin kissar wai a daularsa gaba ɗaya shi kaɗai ne mai bene, duk talakawansa gaba ɗaya gidansu kawai falat ne haka ba benaye. Ran nan yana kan benensa ya buɗe taga yana hange, kawai sai hango ban ɗakin gidan wani, kawai sai hango matar gidan tana wanka. Daga ido za ta sai ta gano yana ganinta. Da ta miƙe tsaye sai ta yi maza ta kwance gashin kanta, sai ta saki gashin sai rufe ta kaf kamar ta sa ka bido. Sai kira ne ce can gidan waye? Sai ka ce a gidan Oraya ne. Shi kuma Oraya shine babban kwamandan sojojinsa. Sai ya shirya wani yaƙi, sai aka tura Oraya, aka shirya masa wani gada zina zuwa ya faɗa, sai Oraya ya mutu, shine sai ya aure matar. To wannan wanda duk ya ƙudura wannan zai mutu ba imani, domin ya zagi annabin Allah, kafirci ne wannan. To irin wayannan kisoshin ba a aiki da su. Da yawa za ka ga da azumi in an zo ana ranakun da za a yi kissa har munna ake. Wa'yansu kissoshin aka sake su, wanda duk ya ƙudura wannan ya zo mutuwa sai mutu bayan, domin ya taɓa annabi kuma ya sama ridda a gurinsa. To irin wannan su ake, tunda tafsirin za mu yi shi ba zai zuba wayannan abubuwan ba. To amma shi sa na kasa cana cin masadir na ahlul kitabi, da haka wanda da sisa ta shigo ba za a yi amfani da su ba.
Allah ya saka da alheri. Shi kenan sai mu tambaya ta ƙarshe mu gama gaba ɗaya. Allah ya saka da alheri. Sai dai ana ƙara jan hankalin mutane da Allah wajen gaisawa, a yi haƙuri da maganar gaisawa saboda yanayi na lokaci da kuma.
Wannan Hausa ce kurin, ba wancan tawilin da ake magana ba. Magana tawilin ta wato ta Bahaushe ce, kamar da an zo da abu sai ma zai canja shi don ya kuɓuta a cikin wani abu, shine tawilin ai. Amma shi ma zaka yana da ƙanshin wancan, zaka ɗauko ma'anar da take ta fili ka ɗauko baƙuwar ka sake ta. To shi ma Bahaushen yana da ɗan ƙanshin gaskiya a ciki, saboda Larabcin ya shiga cikin Hausa da yawa ai. Eh, ya shiga cikin Hausa da yawa. Amma dai na Hausa ne wannan, ba na kamar munafici ne. In ka ji ce munafici, munafici, to ana nufin mutumin da yake haɗa husuma. Bai kuma Bahaushe ce masa annamimi sai ce wani ya fiye munafici, amma annamimanci yake. Munafunci shine abin da yake harshensa ba shine a zuciyarsa ba. Ko da duba mara lafiya ko mutum ya je ya marerece da baki wani ashe ba a jin daɗi kaza kaza, amma zuciyarsa ba ta jin tausayin, to munafiki ne wannan. Eh, wannan munafiki dan harshensa ya bambanta da zuciyarsa, wannan shine munafunci. Amma shi Bahaushe a gurinsa haɗa fitina da kinibibi da kutun gwila da tsugudidi, to wannan shi a gurinsa shine tawili kawai. Eh, amin.
Ya so a shi yana waje amma ya gaya Malam Ali shi ne zai sanar.
To madalla, bismillah. Za a akwai sanarwa shikenan, bismillah.
الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.